Wasu wani ɗan anti da waye suna faɗa a cikin media, kuma har sun ƙalubalaci ƴan uwansu ƴan ɗariƙa, sun ce su zo mu yi muƙabala in dai suna ganin wannan abun ba shine asalin ɗariƙoƙinsu ba. To shine a wannan lecture sai muka zo muka fito da irin wannan aƙidar a cikin Jawahirul Ma'ani da Jawahirul Rasa'il, domin a ciki sun danganta wata magana zuwa ga shugaban ɗariƙar Tijjaniya cewa wai ko da za ga wani ne wani sujjada ko yana roƙon wani ko yana yin wani abu na shirka, to ba shirka yake ba, ainihi dai Allah yake bautatawa. Yanzu mutumin da ya je ya samu gunki yana kiransa yana bautata mai kamar yadda ake bautata Allah, to ba Allah yake ba, gunki yake bauta ba, Allah yake bautatawa. Shi yasa za ga Imamul Ghazali a cikin littafinsa na Al-Iqtisadu fil I'tiqad, Al-Iqtisadu fil I'tiqad, sai nuna wannan masu ya caccaki masu wannan har yake danganta su da kafirci. Yadda dai shi ma Imamul Ghazalin bai tsira ba a gurin Abubakar At-Tartushi, shi ma ya dogon bayani a cikin littafin Al-Bida'u wal Muhdathat cewa shi ma fa yana da wannan kafirci saboda shi yayi zamani tare da shi. To mu abin da muke cewa, abin da ke cikin littattafansu, shin wannan aƙidar ɗan ɗariƙa ce ko ba aƙidar ɗan ɗariƙa ba ce? Su dai su ɗan anti sun ce aƙidar haka abin yake. To sai ne musu wani ƙalubale guda ɗaya. Na ce lokacin da Boko Haram suka fito sai suke cewa su sunansu Jama'atu Ahli Sunnati Lid-Da'wati wal Jihad. Kaga sun danganta kansu da Ahli Sunna. A wannan lokacin zaga Idris Abdulaziz na Bauchi yayi muƙabala da su. Zaga Professor Isa Ali Pantami yayi muƙabala da su don su nuna cewa ba a sunna suke ba. Haka Sheikh Ja'far Mahmud Adam yayi da su, ya kuma yi wa'azi mai zafi a kansu. To su ma dan Allah su fito su yi muƙabala da waɗannan yaran dan mu gane Tijjaniya da Qadiriyya daban, kuma alaƙa ta wahadatul wujudi daban. Amma ba yadda za a yi a cikin littafan ku. Ko jiya na sai littafan su ya kai 12, saboda mu karanta mu ga me yake ciki. In za mu ce sun faɗa sai mu ɗauko littafi mu ce ku duba littafi kaza, shafi na kaza, kun ce kaza a ciki. Tunda ba zai yiwu ba a bari ana yaɗa wannan mummunar ɗabi'ar a ce kowa Allah ne. Ka ga mace, na ga wani bidiyo na wata yarinya iya nan a wayata, wai ta duk abin da aka tambaye ta saboda in za ta bayar. Ma'ana tana nufin ko kanta aka nema aka danganta da Inyas za ta bayar. To su gaya mana wannan addinin Inyas ne ko ba addinin sa ba ne? Kaga mutum ya sha giya, ya nemi mace, ya yi laifin da zai kuma ba zunubi tunda ba laifi tunda yana tare da shehunansu. To amma yanzu ai tonan sililin da ake musu sai suka canza salo. Yan salon da suke ɗauka shine sai zai samu wani alƙali wanda suna da alaƙa da shi, sai zai su kai mutum ƙara in yi bayani a kansu. Sun kai malaman yanzu guda wajen huɗu. Na ɗaya ba su yi nasara ba, na biyu ba su yi nasara ba, sun kai na uku satin da ya wuce aka yi kes ɗin Abuja. Ni na kira lauyoyin na haɗa su da shi wanda aka yi ƙaran aka je aka yi magana kes ɗin. To yau ɗin ma sun kai wani. Ma'ana wai abin da suke nufi da haka za su zo su rufe mana baki. Da wannan suke da za su rufe baki. Ai in kuna so ku rufe mana baki kai kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku kawo hujja. Amma kun kasa karewa. Ga abu nan allatifan ku kun kasa karewa, kun ce za ku je kotu, kuma kotun ma saboda tsoro sai kun kai wanda kuke ganin naku ne. A je kotun da kowa bai da interest mana, kowa bai da wanda yake jin cewa nasa ne, sai a fito da littafai a karanta, a nan za a gane aƙidar ku ce ko ba aƙidar ku bace. Kuma wannan cewa wai dan za a kai mutum kurkuku, to menene kaddara ma an kai kurkuku? Wannan shine abin da aka ce manzon Allah barazana da shi. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Suna ma makirci dan su tsare ka, ko su kore ka da gari, ko su kashe ka. Suna makirci, Allah yana warware makircin. Allah shine mafi alkhairin masu warware makirci.
Ibn Taymiyyah ya ce ita rayuwar nan mu ba mu da asara a ciki. Idan sun kai mu prison, sai mu je mu munajati da Allah, mu karantar da ɗan uwan da suke cikin prison. Wannan in sun ɗaure mu kenan. In sun kore mu daga gari, sai mu je wani garin da ba a can muke da'awa ba da, sai mu buɗe da'awa a can. Idan kuma kashe mu suka yi, to kaga daga nan kuma mun yi shahada. Me asara wanda ya shahada? Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadli ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. Me asara a ciki? Babu. Amma dai zancen ku ce aqida ta wahdatul wujud, aqidar kowa Allah ne, aqidar kowa ya je yayi laifin da ya ga dama, ko suwaye suke da wannan aqidar, za mu karanta littafi kuma za mu yi bayani. Kun daɗe ba ku je ma gurin yan sanda ko kotu ba, kun daɗe ba ku je ba, goma ku kai wasu, kuma duk ga mu nan ku kai mu. Allah shi da mu. Allah ce innaman nasi'u ziyadatun fil kufri yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu 'aman wa yuharrimunahu 'ama liwatu 'iddata ma harrama Allah fayuhillu ma harrama Allah zuyyina lahum su'u a'malihim. Mana an ƙawata musu wato munin aikin nasu, ayyukan nasu aka ƙawata musu ke ganin daidai ne. Aksarin mutanen da suke bata kaga ba sa son gaskiya, wallahi suna bata ne don mummunan abin da suke yi na aiki, suna ganin kamar daidai ne, suna ganin daidai ne. Yanzu kawai ka ɗauki shugabannin Najeriya, duk wanda suke shugabanci a mataki na federal government ko na state government ko na local government, wannan fa halin da muke ciki ba wani abu ne ya ja mana wannan halin da muke ciki ba, wallahi sai sace-sacen da ake yi tun a baya. Ana yin sata da dubu, wani ya saci 500,000, 300,000, ana ganin ɓarawo ne. Aka da ana yi da miliyan, aka da ana yi da biliyan, aka da ana yi da trillion. A duba a kalli yadda Abuja take, ko rijiyar zaki yanzu a ce ma ga wani guri gidaje ne guda 750, wani ya je ya yi kwana da wasu abubuwa ya je ya mallaki wannan. Ai ka san wannan ba ƙaramin kuɗi ba ne, balle a ce Abuja wanda gidajen na 750 ba wanda yake ƙasa da miliyan 500. Da haka aka mai da wannan ƙasar haka aka tsiyata ta, aka lalata ta. Kuma duk da wannan kuma su 'yan siyasa su suka sace, saboda 'yan siyasar Najeriya 70 to 80% ɗinsu ɓarayi ne. Su sayo da kansu gidan gwamnati, su sayo da kansu filin gwamnati, su sayo da kansu motar gwamnati, sannan kuma har yanzu bai ishe su ba sai sun zo sun sa waɗannan talakawan a cikin bala'i saboda tsabagen rashin tausayi. Kuma ni ba abin da yake bani mamaki, sai ga wani da sunan malanta wai sai zo ya ringa kare wannan abubuwan da suke yi da sunan malanta. Kaga wannan ba daidai ba ne. Abinda Allah yake so da malami shine yi bayani. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna. Za ku yi mutane bayani komai dalla dalla, ba za ku koye ba. Jiya na faɗi wata magana, na ce shi mutane abin da ya kamata su gane, shi fa Allah nagartarka ba za ta hana ya ɗauke kai ka lahira ba. Domin ga annabawa nan duk suna cikin kushewa, wanda ya fi kowa kima da daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana duniya Allah yake ce mai sai ya mutu. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun wama ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Haka Allah ya ringa gaya masa. Shi sa wanda ya ce law kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan mukhallada. Da ce akwai wanda zai dawoma a wannan duniyar to da manzon Allah ne. Amma tun da ka san Allah ya fi son manzon Allah sallallahu alaihi kuma ya karɓi rayuwarsa, to definitely ka san kai ma sai ka tafi. Sannan fajirkincinka da rashin mutuncinka da rashin komawarka zuwa ga Allah, wannan ko ba zai hana ka tafi, dan duk fajircin mutum bai kai Fir'auna ba. Fir'auna ba ta in kuna da wani Ubangiji da ya halice ku, ni ne sama da shi, ana rabbukum al'ala. Yace in kuna da wani abun bauta ni ban san shi ba, ma alimtu lakum min ilahin gairi, ban san kuna da wani abun bauta ba in ba ni ba.
Ya kalla Annabi Musa ya ce alam nurabbika fina walida, ba mu muka rene ka ba kana yaro. Walabista fina min umrika sinin, ka zauna a cikin waɗansu shekarunka a gurin mu, muna ciyar da kai muna shayar da kai. Amma daga baya wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin. Kai ya ce alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin. Wa Annabi Musa ne wulakantacce, hadda ce mai wala yakadu yubin, wanda baya iya bayani. Duk wannan magana fa da ya faɗa, ka san dai duk abin duk wanda Allah ya ce mai yayi girman kai, ai ka san yayi girman kai. Allah ya ce da Fir'auna inna fir'auna ala fil ard wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Allah ya ce Fir'auna yayi dagawa, yayi girman kai a bayan ƙasa. Wani gurin ya ce innahu kana aliyan minal musrifin, duk wani mai barna in kana so ga wanda yake sama da shi kalli Fir'auna. Amma wannan fajircin na Fir'auna bai hana Allah ya danke shi a cikin ruwan da ya yi alfahari da shi, anan aka dilbiyar da shi. Annan Musa zai gudu, Fir'auna ya ji labari ya biyo shi. Malaman tafsiri suka ce da ya zo bakin ruwan, ga Fir'auna ya biyo bayansa, ga kuma ruwa a gabansa. Mutanen annan Musa suka ce inna lamudrakuna, lalle za a riske mu. Amma annan Musa saboda yana da yaƙini ya san Allah zai taimake shi, ya ce kalla inna ma'iya rabbi sayahdi. Ce ba haka ba ne, Ubangijinmu yana tare da mu zai hayar da mu. Da haka malamin tafsiri suka ce mutum na ƙarshe daga cikin mutanen annabi Musa ya gama fita daga ruwa, shi kuma na farkon su bai wuce tsakiya ba, amma na ƙarshen ya gama shigowa. Da Allah ya ce ka daki wannan ruwan, ya daskare, annabi mutanen Annabi Musa suka wuce. Mutanen Fir'auna suna gama haɗuwa a cikin ruwan nan, sai Allah ya ce ruwan nan ya dawo. Fir'auna ya zo zai kalmar shahada, aka sa mala'ika Jibril ya ɗebi yumɓu ya zuwa mai a baki ya kasa faɗa. Amma Allah ya hakaito mana abin da ke cikin zuciyarsa. Allah ya ce wajawazna bi bani isra'ila al-bahra fa atba'ahum fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwa hatta idha adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila. Fir'aun ya ce wa ana, ni ɗin nan fir'auna minal muslimin. Kaga ya ga wahala kenan. Yace shi ma ne daga cikin musulmi. Allah ya ce al'ana, haba fir'auna sai yanzu, wa qad asaita, bayan ka riga ka yi sabo, kunta minal mufsidin, ka kasance daga cikin masu barna. Allah sai dai kai fir'auna lahira, duk girman kan fir'auna. Da haka dan ka samu matsayinka dai ba zai wuce na fir'auna ba ka ce mulki gare ka, ko na ƙaruna ka ce kuɗi gare ka, ko na hamana ka ce kai kana da relevance a gwamnati. To waɗannan gaba ɗaya sai da Allah ya halakar da su, kuma ya ce ba su gagare shi ba. Wa qaruna wa fir'auna wa hamana wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi, Allah ya ce wa ma kanu sabiqin. Da ɗai ba su gagare mu ba, ba su gudu ba, duka sai da muka kai su lahira. Da Allah ma ce fa kullan akhazna bi dhanbi, duk cikin su kuwa sai da muka danke shi da laifinsa. Minhum man arsalna alaihi hasiba wa minhum man akhazathu sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man agraqna. Allah ya ce waɗansu iska muka aika musu muka halakar da su, wasu tsawa ce ta kama su, wasu rubta kuɗin da gidan muka yi fakasafna bihi wa bidarihi al-ard, wasu kuma muka dilmiyar da su a ruwa irin su Fir'auna. Allah ce ma kana Allahu liyadlimuhum, da dai Allah bai zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun. Dan haka duk abin da wani shugaba zai yi na zalunci ya je yi, ran da kwanan sa ya kare dai sai ya mutu, sai ya mutu. Kuma duk malamin da yake ɗaura gindi akan zalunci, a zo ana magana tax reform bill, ka zo kana neman kwaskwarima. Kawai na ji wani malami yana faɗa wata magana, wai ai dai muna da matsalar bandit. To da matsalar bandit da matsalar tax reform bill, wacce ce tafi matsala? Ya kamata mu maganin waccan matsalar mu ƙyale wannan. Nace to bari ga ma wani abu. Na farko dai ita matsala in ta faru, wacce zaka iya kawarwa ita zaka kawar. Na biyu, muna da matsalar insecurity na bandit, muna da.